بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wani lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka a cikin multaka ta Dullabul Ilm. Wannan shine darasinmu na biyu cikin sharhin Alfiyatul Iraqi, wanda satin da wuce mun yi bayani game da tarifi mujiz na game da Alhafiz al-Iraqi. Sannan muka yi bayani game da ita alfiya, ita ce at-Tabsira wa Tazkira. Muka yi bayani kan shuruh ɗinta. Akwai nukuta guda ɗaya wadda bamu tattauna kanta ba kafin mu shiga cikin sharhi, shine bayani kan furuq da malamai ke yi tsakanin alfiya ta Iraki da alfiya ta Suyudi. Ma'ana, malamai suna bayani game da bambanci ga ɗalibin ilimi. Misali, ɗalibin ilimi idan za ya koyan ilimin hadisi, cikin tsakanin alfiya guda biyu, alfiya ta Suyudi da ta Iraki, wace ce tafi, wace ce mutum ɗalibi zai ɗauka? Mun fahimta? Malamai sun yi bayani game da farko tsakaninsu. Ita dai alfiya Iraki ita ce asali, ita ce farko, ita ce aka fara rubutawa, ita ce malamai suka sani a da kafin Suyuɗi. Ita ce asali, kamar da muka yi bayani cewa ita alfiya Iraki littafi ne na Ibn Salah, muqaddima ta Ibn Salah wanda ake sani da Ulumul Hadis. Ita ce yayi nazum ɗinta, ya tattara ta, ya maida ta abiyat. Kenan a zamanin da kafin Suyuɗi ba a san wata alfiya ba, a san wani littafi ba mai waƙe irin na Imam Iraki. Kenan shine asali. Shi ma Suyuɗi da kanshi ya faɗa cewa in ɗalibi za ya karatu, to ya zo ya nemi wannan littafin, ya nuna littafin shi, ita ce alfiyar Suyuɗi, sai ce ko kuma ya koma asalin littafin. Kaga yanzu ya bada ansa cewa asalin littafin ita ce alfiyar ta Iraki, shi ma daga can ya ɗauko. Sannan abu na biyu, malamai da dama suna ba da shawaran ka ɗauki alfiyar Iraki saboda ita ce asali, kuma ita ce ta yi amfani da kalmomi, kuma ita ce ta tattaro abuwa da abin da ya shafi ilimin hadisi, kusan ta tattara su gaba ɗaya. Mun fahimta? Kenan alfiyar Iraki suna fifita ta da cewa ita ce asali, ita ce asalin littafin, ita ce abin da aka fara yi kafin Suyuɗi. Sannan kuma suna nuna cewa alfiyar Iraki ita ce aka hi sani, ita ce ta hi shamil. Sannan alfiyar Iraki sun nuna cewa ta fi alfiyar ta Suyuɗi zama wadda littafin da ya tattaro komi da komi. Amma ita kuma alfiyar Suyuɗi, inda ta fi ta Iraki, cewa ya yi amfani da larabci mai sauƙi ta yadda mutum zai hardace cikin sauƙi, ta Suyuɗi kenan. Sannan Imam Suyuɗi ya ƙara wasu abubuwa wanda Imam Iraki bai zo da su ba. So da yawa dama in dai ka rubuta littafi, to in wani za ya zauwa bayan ka, sai ya yi wani tunani, sai ya ga wani abun da ka rage shi baka faɗa ba, shi kuma sai ya ƙara. To wannan alfiyar Suyuɗi ita ta fi alfiyar Iraki saboda ta kawo wasu abubuwan da alfiyar Iraki bata kawo su ba, kamar irin abuwab na alkuna wal asma da sauransu. Cikin alfiyar Suyuɗi akwai su, cikin alfiyar Iraki babu su. Amma shi alfiyar Iraki duk wannan abun ya yi ishara kansu, ya yi ishara kan, sai dai bai kawo su ba a bayyane. Shi kuma Imam Suyuɗi ya kawo su a bayyane. Wani a taƙaice kenan bambanci tsakaninsu. Kuma malamai suna nuna cewa alfiyar Iraki ta fi zama ma'ana shamil. In aka ce shamil, wadda ta tattaro komi da komi amma a dunkule. In ɗalibin ilimi in ya hardace alfiyar Iraki, to komi ya hardace, sai dai ya nemi sharhi. Shi kuma alfiyar Suyuɗi abu ne ga yanan dalla dalla, duk da kowace ce alfiya ce, kowane ne baiti 1000 ne. Wannan kawai da muka faɗa baiti 1003, shi ma Suyuɗi baiti 1000. In ka hardace alfiyar Suyuɗi, ta tattara maka, ta sauƙin hardacewa ka hardace, tunda yawanci akwai abuwa, akwai wasu maganganu da yawa ma daga cikin alfiyar Iraki aka ɗauko su, Imam Suyuɗi cikin alfiyar Iraki ya ɗauko su.
Bal malamai na cewa za mu ganin cewa nan gaba za mu karantawa inda za mu riƙa muƙarana, akwai wasu abiyat za mu ganin cewa alfiya Imam Iraki shi har baitin, amma Suyuɗi sai ya ida ya kammala da bayanin shi. Mun fahimta? A taƙaice malamai da dama suna nuni kan alfiya Iraki tafi alfiya Suyuɗi min haisu shumul. Mun fahimta? Sannan kuma min haisu asal, ita ce asali. Amma Suyuɗi saboda ya ƙara abubuwa, wasu abubuwan da ya yi sharhin su inda Imam Iraki bai kawo su ba. Sannan ɗalibin ilimi in zai har da ce alfiyar Suyuɗi ta yi sauƙi wurin har da cewa in dai ɗalibi har da zai. Wannan a taƙaice kenan. Sai mu shiga a gurguje a cikin sharhi. A satin da ya wuce mun bayani abin da ya shahi littafi. Yau za mu fara tun daga baiti na farko. Za mu riƙa ɗauka baiti biyar biyar insha Allah, kamar yadda dai lokaci ya ba da. Idan lokaci ya ba da za mu riƙa ɗaukar biyar biyar, shine asali. Idan lokaci bai isa ba sai mu tsaya daidai abin da muka ɗauka. Kuma insha Allah tahiyar sharhin namu za mu riƙa sharhin kalmomi. Tahiya ta farko kenan, mas'ala ta farko za mu yi sharhin kalmomi, sannan mu yi sharhin masail, mu yi sharhin masail, sannan mu yi sharhin baiti. Wannan a taƙaice kenan. To na farko, baiti na farko, malaka ya yaqulu raji rabbi muqtadir Abdurrahim bin Hussein al-Athari min ba'di hamdillahi zil ala'i alamtinani jalla an ihsa'i summa salatin wa salamin da'imin ala nabiyil khairi zil marahimi. Fa hadhihi al maqasid al muhimma tuwdih min ilm al hadith rasmi nazamtuha tafsiratan lil mubtadi tadhkiratan limuntahi wal musnidi. To wannan baiti biyar kenan cikin muqaddima. Wannan muqaddima Imam Suyuti, Imam Iraqi, Hafiz Iraqi yayi baiti 10, duk muqaddima ce, buɗe littafi. Ya ƙulu, yana faɗa, ma'ana shi Hafiz Iraqi, raji rabbahu, yana mai kira zuwa ga ubangiji shi, raji yana kwaɗayi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shine rabbahu al-muqtadir. Al-muqtadir shine siffa ce ta Allah subhanahu wata'ala, al-qadiru, mai iko akan komi. Kenan Imam Hafiz Iraki nan wurin ya ƙulu kenan, damir yana komawa wane ne, wa ke faɗan? Shine Hafiz al-Iraqi yake cewa yana kira yana mai kwaɗayi zuwa ga ubangijin shi wanda ke da iko akan komi, Abdurrahim bin Hussein. Wane ne ke faɗan? Sunan shi Abdurrahim bin Hussein, shine sunan Hafiz al-Iraqi kamar da muka faɗa tun farkon muqaddima. Al-Athari, al-athar, athari nisba ce jingina kanshi zuwa ga athar. Al-athar da harshen Larabci ana nufin ko a ce alama ko a ce saura. Faɗan malamai cewa al'asar shine abin da ya shahi ilimin hadisai, in ma ya zanto marfu'a ko mawqufa, shine al'asar. Kina ya jingina kan ya jingina sunan shi akan asar saboda kwaɗaituwa da san ilimin hadisi. Min ba'd hamdillah, bayan godiya ga Allah, kamar da kowane littafi ana buɗe shi da godiya daga Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala buɗe littafin shi alhamdulillahi rabbil alamin. Haka shi ma ya ce bayan godiya ga Allah zil ala'i, Allah subhanahu wataala siffa ce ta Allah mai yawan ni'ima, alam tinani, akan ni'imar da yayi mashi, alam tinani, akan ni'imar da yayi mani, jalla an isa'i, ni'ima wadda ba ta kilguwa, ni'ima wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kenan ni'ima wadda ba ta kilguwa. Summa salatin wa salamin da'imin, sannan kuma salati da aminci dawwamamme ala nabiyil khairi, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da alkhairi. Dhil marahimi, al marahim jam'i ne na marhama, marahim jam'i ne na marhama. Kenan za mu gani cewa masdar ne na mimi mai fara da mimun, jam'i ne na marhama ala wazni maf'ala, ala wazni maf'ala, kenan rahama. Kenan annabi wanda ya zo da alkhairi, wanda ke da rahama.
Kamar da muke faɗa, annabin rahama, nabiyur rahama. Fa hazihi maqasid, wannan manufa, maqasid jam'i ne na maqsad, na manufa. Fa hazihi maqasid muhimma, manufa mai mahimmanci. Wannan manufar da muke gani mai mahimmanci, tudihi min ilmi hadis, tana bayyana, wadda take warware, take bayyana mana ilimin hadisi. Rasmi, wannan rasm shi ma alama ce ko kuma asar kenan, rasm rubutacce wanda tabbatacce, wanda ke ilimin, wanda ke bayyana maqasid ne wanda ke bayyana ilimin hadisi rubutacce. Nazamtuha, na rubuta ta, tafsiratan lil mubtadi, na rubuta wannan alfiya ne dan ta zanto ta haskaka hanya, ta haskaka ma mai tafiya wanda ke farkon ilimin ilimi, ta haskaka mashi hanyar neman ilimin hadisi. Shine ke farko, mubtadi, wanda ya fara nema na farko farko farko. Tazkiratan lil muntahi, sannan kuma wanda shi kuma muntahi ne, wanda Allah ya bashi ilimin yayi nisa, to kuma zai tunatar da shi. Zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Shi wannan wanda yayi nisa yana da ilimi sosai, to zan tunatar da shi. Shi kuma wanda mubtadi yanzu ya fara, shi kuma zan haska mai hanya, na in sa mai tutila ta haskaka mai ga hanyar da za a bi ya nemi ilimin hadisi. Shi kuma wanda yana da ilimin ya yi zurhi ciki, to shi kuma zan tunatar da shi. Wal musnidi, da musnidi, shi kuma shine rawi wanda ke jingina hadisi ga malaman shi. Daga musnid, wanda ke rawaito hadisin ya jingina shi ga malaman shi. Wannan shine a taƙaice abinda baiti yake nufi. To in muka koma Hafiz al-Iraqi, kamar da muka yi bayani tun satin da ya wuce, mun ce wannan tafiya ta mu za mu yi sharhi ne akan tafiyan da Imam Sakhawi yayi. Za mu riƙa sharhi, za mu riƙa bayani, mu riƙa karanto abin da Sheikh Sakhawi, Hafiz Sakhawi, cikin littafin shi Fathul Mughis. Kenan mu za mu riƙa fassara Hausa ne, mu riƙa karanto abin da Hafiz al-Sakhawi ya faɗa, mu kuma bisa littafin shi ne za mu taya kan sharhin mu, mu riƙa fassara da Hausa. Idan mutum na da littafin, za riƙa bibiyar mu abin da ya ji mun faɗa. Kusan galibin abin da ke cikin littafin Fathul Mughis ne. Fathul Mughis shi muke sharhi, shi muke muraja'a, mu zo mu faɗi abin da ya faɗa, tunda shi ne sharhin Alfiyatul Iraqi. Mun faɗo littattafan da suka yi sharhin wannan littafi, wannan manzuma, satin da ya wuce. Daga cikinsu muka ce wadda ta hi haskakawa, ta hi haɗaɗawa, ita ce Fathul Mughis. To kusan shine za mu riƙa bi insha Allah. Malaka cewa shi Abdurrahim, sunan Imam al-Iraqi, yake cewa ya ƙul raji, yana kwaɗayi zuwa ga Ubangiji, haka da kalmomi na tawadu, da kalmomi na ƙasƙantarwa, yana ƙasƙantar da shi, yana kwaɗayi, yana buƙatan Allah subhanahu wata'ala wanda ke da ƙudura, kamar yadda bawa kowane lokaci yana mai raja'i ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ya yi mishi kaza. To farkon kalmar shi yana nuna cewa yana mai kwaɗayi zuwa ga Ubangijin shi al-muqtadir, wanda Allah subhanahu wataala al-qadir ne, mai iko ne akan komi. Abdurrahim shine Hafiz al-Iraqi, yana faɗa yana kwaɗayi zuwa ga Ubangijin shi, yana raja'i Allah ya taimake shi. Shine Allah nan mai iko akan komi, babu abin da ya gagare shi. Ba bai kwaɗaici abu wajen wani ba, wurin Allah ya kwaɗaici, Allah ya taimake shi, ya kama mishi wurin tahe shi. Wane ne shi? Shi Abdurrahim al-Asari shine ya jingina sunan shi zuwa asar. Kamar yadda muka faɗa, idan aka ce asar, malamai sun nuna cewa al'asar da harshen Larabci shine baƙiya ko kuma alama. Asar, mun gane istilahin malamai mai ake ni da asar shine ilimin hadisi, tuwon hadisi, matanin hadisi, in ma zanto marfu ko kuma mawquf. To wannan shine ake nufi da asar. Idan aka ce asar, istilahin malamai suna nufin hadisai Waɗanda aka jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wanda aka tsaida su zuwa ga sahabi. Magana sahabi ko kuma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ake ce asar. Sai kaji malami ya ce asar ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Mun fahimta? Ko kuma ɗaya daga cikin sahabbai ya ce kaza, sai ka ce asar. Mun gane? Amma malaman fiqhu in suka ce asar, babu abin da suke nihi da shi face hadisai mauqufa kawai, maganar sahabi. Malaman fiqhu idan suka ce asar, suna nufi da maganar sahabi. Mun fahimci wannan baitin na farko? Akwai tambaya gare shi? A duba kafin mu yi gaba in akwai tambaya ga baiti na farko. Abdurrahim sunan Imam al-Iraqi ne, shi ne yake cewa, ya ƙulu, shi yake cewa, kama Abdurrahim yana cewa, yana mai kwaɗayi, ina mai kwaɗayi zuwa ga Ubangiji na mai iko akan komi, wanda shi ne zai taimake ni akan asari, akan ilimin hadisi. Mun fahimta? Imam Sakawu ya ce ya jingina kan shi ne ga asar, ya samu kanshi al'asari saboda me? Saboda kwaɗaituwa da ilimin hadisi. Kowane lokaci yana shagaltuwa da ilimin hadisi. Allah ya taimake shi game da shagalin ya shagaltar da kanshi da yake ga ilimin hadisi. Allah ya kama mishi ya tabbatar da shi akan daidai. Mun fahimta? A ci gaba da baiti na gaba. Min ba'di hamdillahi dhul ala'i, bayan godiya ga Allah, kamar yadda muka yi bayani cewa kowane littafi ana buɗe shi da godiya ga Allah. Kowace magana za ka yi, ka fara yabo ga Allah, kamar da muka aka sha karantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi gaban sahabbai yayi bayani, sai ya yabo ga Allah, sannan ya fara bayanin shi. Sannan kuma mun karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam galiban yana buɗe magana shi da khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, har zuwa ƙarshe. Sannan ga Alqur'ani, Allah subhanahu wataala ya buɗe shi da me? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kenan bayan godiya ga Allah, kenan abu na farko abin da ta kamata a fara, a gode ma Allah. Sannan bayan godiye sai ka faɗa abin da za ka faɗa. Mun gane? Kamar da muka faɗa cewa bawa kowane lokaci ya saba ma kanshi da duk abin da za a faɗa ya gode ma Allah, alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance abu na ni'ima yana gode ma Allah, abu na jarabawa yana gode ma Allah. Idan ni'ima ce ya ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kuma abu jarabawa ne, ce alhamdulillahi ala kulli hal. Wannan dai mutum mummuni ya saba ma kanshi kowane lokaci Allah abun godiya ne. Sabanin in kalmar shukur ce, kalmar shukur godiya, ita wannan sai in ni'ima ce kawai sai ka ce, sai ka kai kalma, kai amfani da kalmar shukur. Amma alhamdu ita wannan da ni'ima da jarabawa dubawa yana cewa alhamdulillah. Kenan farkon abun da zaka fara, ka fara da alhamdulillah. Sannan bayan godiya, ba'ada alhamdulillah, bayan godiya zul alahi ga Allah subhanahu wataala mai ni'ima, bayan godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya ƙunshi siffa ta ni'ima, shine ala imtina'i. Kenan wannan godiya saboda me ya gode ma Allah? Ala imtinani, dan ni'imtar da shi da yayi. Godiya ta mice ce? Ya gode ma Allah saboda ni'imtar da shi da yayi da ni'imomi waɗanda ba su kirguwa. Allah ya nimta ala imtinani, Allah ya ni'imtar da shi da ni'imomi waɗanda ba su kirguwa. Mun fahimta? Wannan baiti na biyu shi ma an gane shi. Ala'i, ala'i, eh, ala'i. Idan mutum ya koma cikin Fathul Mughis, Imam Sakhawi yake cewa kalma ala ɗinnan, ala da hamza ɗinnan, yana da lugha ta Larabci kusan guda bakwai. Mun fahimta? Idan mutum ya je can zai ga ta yadda malam ya ke kira, an iya kiran shi ila, ala da sauransu, duka ya faɗe su har zuwa lugha bakwai. Mun fahimta? Zu mai wanda ya ƙunshi, wanda ya tattari, wanda ke da ala ni'ima. Mun fahimta? A ci gaba. Sai baiti na uku. Summa salatin wa salamin da'imin. Sannan bayan godiya ga Allah subhanahu wataala, sai salati da aminci ya tabbata wanda dawwamamme ne. To nan za mu ganin cewa malam ya ce salatin da ni kira, salamin, sannan kuma sai zo ce da'im ɗaya. Kamata salatin Salamin da'imaini, sun da guda biyu ya zano. Me yasa Imam Sakhawi ya ce in ma ya zanto su biyun suna kunshe da abu ɗaya ne, shi yasa ya musu ya rihe su da abu ɗaya. Mun fahimta? In ma ya zanto akwai takadiri, salatin da'imin, salamin da'imin. Mun fahimta? Kenan Imam Sakhawi ya ce cikin nan in ma ya zanto akwai takadiri, a kaddara kowane wuri akwai salatin da'imin da'imin da'imin, ko kuma ya zanto a dan yana ɗauke da abu ɗaya ne, shi yasa aka yi mishi ya rufe da damira abu ɗaya. Mun fahimta? Bai ce da'imai ne ba. Wa salami, a'a, ai duk daban-daban ne. Mun fahimta? Wawun ba ta nuna cewa. Sannan me yasa aka yi fatahataini nan? Imam Sakhawi ya ce jingina ne ga alhamdulillahi. Alhamdulillahi kenan godiya ta tabbata ga Allah, sannan salati ga annabi, kenan adaf ne. Mun gane? Ala nabiyil khairi, aka zuwa ga annabin rahama, wanda annabin da ya zo da alkhairi, ya zo mana da alkhairi, shine Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo mana da alkhairi na shari'a, ya zo mana da alkhairi na musulunci, ya zo mana da alkhairi da dama. Mun gane? Zi marahimi, kamar yadda muka ce marahimi jam'i ne na marhama. Marhama masdar ne na mimi, wanda sunan da ke fara da mimun shi ne ake ce masdar mimi. Mun fahimta? To ala wazin maf'ala, maf'ala, marhama ala wazin maf'ala, kenan yana komawa marhama, mai rahama kenan, daga rahama. Mun fahimta? Kenan annabin rahama, kamar da hadisi ke tabbata ke cewa ana annabiyur rahama. Mun fahimta? Kenan salati da aminci duk ya tabbata ga annabin da ya zo mana da alkhairi, wanda ya zo mana da rahama, kuma annabi ne rahama ga bayi, annabi ne wanda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga wanda Allah ya aiko shi ne da zanto rahama ne gare mu. Mun gane baiti na uku, mu ci gaba. Fa hazihi al maqasid muhimma. Fa hazihi, kaga nan sai mala ya fara hazihi maqasid, wannan manufa jam'i ne manuhohi masu mahimmanci. Malik ya cewa ana kaddara cewa kamar ɗalibin ilimi yana tambaya, ina ni da ke son in yi bincike wurin ilimin hadisi, ina za ni nemo ma'alumat, ina za ni nemo ilimi, malamin da zai karanta din? Sai malam ke cewa hazihi, ga wasu muhimman manufa nan wanda ke da kyau, tudihu min ilmin hadis, wanda za su bayyana maka, za su warware maka ilimin hadisi in kana nema. Mun fahimta? Tudihu, suna bayyana maka, min ilmin hadis, daga ilimin hadisi. Ilimin hadisi mun bayani lokacin da muna mustalahul hadis, mun bayani akan me ake ni da ilimin hadisi, sannan me ake nufi da hadisi lokatan wasu istilahan, duk wannan mun bayanin wannan. Rasami kenan shi ma asar, kamar yadda muka fassara, Imam Sakhawi yake cewa rasam da asar duk ma'anarsu ɗaya. Mun fahimta? Nazamtuha, nazamtuha, nazam kishiyan nasar ne. Idan ilimi aka rubuta shi da siffa ta waƙe, shi ake ce ma nazm. Mun gane? Idan ilimi aka jero shi aka yi waƙe da shi, shi ake ce ma nazm. Idan kuma ya zanto rubuce yake haka, kamar ƙur'ani, kamar hadisi, sai a ce mishi nasar. Mun gane? Kenan ya ce nazamtuha, na nazzama wannan, na rera wannan waƙen, tabsiratan, dan haska kama almubtadi, wanda yake harkon neman ilimi. Mubtadi nan wurin kamata a ce mubtadi'u, mubtadi'u, tunda shine harko, akwai hamza ko, tunda in yana nufin harkon, in haska kama wanda menene, in haska kama mai harkon neman ilimi, wanda shi yanzu ya fara, wanda ya ɗauki hanyar neman ilimin hadisi amma yanzu ya fara, bai san komai ciki ba.
Yanzu ne ya fara. To na rubuta wannan, na yi wannan waƙen ne don in haskaka mashi hanya, in buɗa mashi hanya ya san ilimin hadisi, tunda shi yanzu ya fara. Mun gane ko me ake nihi nan? Sannan tazkiratan limuntahi, ya zanto kuma tazkira ne in tunatar da wanda shi almuntahi babban mubtadi ne, shi muntahi wanda ya yi nisa cikin ilimin. Kenan yanzu na yi wannan ne da in riƙa tunatar da shi, in aza shi hanya, in riƙa tunatar da shi abubuwan da ya mance. Mun gane? To kalmar nazamtu, nazm kamar da muka ce waƙe, to za mu bayani kan cewa wannan waƙen, tunda ya ce ga yanan na zana wannan waƙen, kenan waƙen da aka yi na Alfiyatu Iraki ya yi shi ne akan wazani, kamar da Imam Sakhawi ya ce ya yi shi ne akan wazani waƙen akan bahar na rajaz. Masu arud, masu ilimin arud kenan sun san cewa wannan baharin bahar rajaz ne, shine mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. Kenan nan wurin shi ake ce bahar rajas. Nan za mu ganin ƙiɗa shidda ce, na uku nan, na uku nan, mustaf'ilun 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 mustaf'ilun, kamar da Imam Sakhawi ya ce. Kenan bahar da ya yi amfani da bahar rajas wurin yin waƙen shi, ya yi amfani da bahar wane kalar bahar ne cikin buhur ɗin da ke akwai cikin ilimin arud? Rajas. Da shi ne amfani yake cewa nazamtuha tafsiratan lil mubtadi. Al mubtadi kamar da muka ce wanda shi harkon neman ilimi, yanzu ya fara neman ilimin shi na ilimin hadisi. To yanzu sai in haska mishi. Kaga daga nan aka ɗauko, in ka duba asalin littafin menene sunan shi? At-tabsira at-tadhkira, ko ba haka ba ne ba? In ka duba littafin bangon shi, me ya sa mishi suna? Ana ce mai Alfiyatu Iraki ko kuma at-tabsira wa tazkira. Kenan tabsira ga wanda ke farkon neman ilimi, tazkira ga wanda shi yayi nisa. Mun fahimta? Kenan mubtadi wanda shi yanzu ya fara. Kenan mun sai mun buɗe, mun nazamta mishi, mun nazama mishi wannan waƙen dan ya riƙe, ya riƙa haskaka mishi hanyar da za bi ya nemi ilimin hadisi. Mun fahimta? Tazkira kuma za mu tunantar da malamai wanda sun yi nisa cikin ilimin. Mun gane? Wal musnidi, musnidi kuma shi rawi wanda ke rawaito hadisin, da musnidi da kasra. Kun san akwai al-musnad da fataha, akwai al-musnid da kisra, akwai al-isnad. Duk wannan mun yi bayanin shi lokacin da mustalah hadisi, ba sai mun maimaita ba. Mun gane? Al-musnad wannan mun bayani cewa yana ɗauke da ma'ana guda biyu. In mutum ya koma cikin darasin mustalah hadisi zai gano musnad, akwai musnid, akwai isnadi, akwai masanid, al-masanid. Mun gane? Duka wannan mun yi bayanin su. Kenan wannan al-musnid da kasara akan nunin shine rawi wanda ke rawaito hadisi ya jingina ilimin hadisi ga malamin shi, shi ma malamin jingina zuwa ga malamin shi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Na'am. Shi ma tazkira ne gare shi. Mun fahimta? Kenan Imam Iraki yana cewa tazkiratan lil muntahi, ga wanda yayi nisa cikin ilimin, sannan wal musnidi, da wanda kuma shi ya ɓangaren sinadi ne yake aiki kawai, ya jingina ilimi ga wannan. To za mu ganin cewa tsakanin almuntahi da musnid akwai alaƙa tsakaninsu. Mun fahimta? Wane ne ya fi cikinsu? Wane ne ya fi? A'a, musnid shi alaƙa shi isnadi ne kaɗai, amma shi muntahi tana yiwa yana da alaƙa da mutanen hadisi. Mun fahimta? Shi ya haɗa duka, ya iya sanin isnadi, ya iya sanin matani. Shi kuma wannan alaƙa shi isnadi kaɗai.
Kenan nan wurin, ta nan wurin muntahi yahiwa yahi musnid. Mun fahimta? Sannan shi kuma wannan yahi wannan, tana iya yi shi sanin ilimin isnadi, saboda shi ɓangaren shi ne. Ya yi shi sanin ilimin isnadi, shi ke jingina kowane hadisi ga malamin shi, kowane hadisi ga malamin shi. Kenan ya iya sanin ilimin isnadi fiye da wannan. Shi kuma wannan ya haɗa har matani ya sani. Mun fahimta? Allahu alam. Kenan in akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rufe da addu'a. Kenan ina tunanin dai haka tahiyar sharhin an iya gane kuma ba a wasu a sosai ba. Duk da yake gaba in muka tahi za a buɗe sosai ta yadda kowace in muka ce kowane wuri sai mun ɗauki mas'ala, to kaga ƙarshe baiti 5 ba zai ɗauku ba. Amma a taƙaice dai haka insha Allah, in akwai tambaya sai a
Bai zama
Tuwaddihu, tudihu, duka ma'ana su ɗaya, su warware maka, su fassara maka, su nuna maka ga yadda daidai take, su aza ka bisa hanya, ya warware maka, duk ma'ana ɗaya ce. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.